Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Lafiya Jari, shirin da ke tattauna abubuwan da suka shafi lafiya. Idan ba ku manta ba, a wayannan kwanakai muna tare da bako na musamman ne da muke gabatar da shirin, wanda shine Dr. Adamu Ahmad Bunkau, Chief Consultant, Bunkau Traditional Medicine Clinic da ke Kefi a Nasarawa a tarayyar Najeriya, da mareshinsa da ke Mabushi, Abuja a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, kamar yadda muka alkawaranta muku, a insha Allahu a yau za mu tattauna akan abin da ya shafi gyamban ciki, ko da minti 8, 9, 10 ne. Daga bisani sai mu buɗe muku layi domin ku bugo ku nemi ƙarin bayani akan matsalolin da suke damunku. Sai ba 'yan uwa da suka yi rubutu mafi yawa jiya, wanda suka rubutu ta shafinmu na WhatsApp, ba a samu karanta musu ba, amma yau za mu yi ƙoƙari daidai gwargwado, ko da kaɗan ne daga ciki a karanta. Dakta, muna maka lale marhabin.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, idan aka ce gyamban ciki ko kuma cuta ulcer, me ake nufi da wannan cuta, kuma me yake kawo ta, sannan kuma wa'anne irin rigakafi ake dan kar a kamu da ita? Ina ganin muka fara duba wannan, sauran ko masu kallo suka shigo a waya sai na amse su na tambayoyi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Wato idan aka ce ana magana ulcer, mu a wajenmu ta'arifinta shine ulcer wato wani ciwo ne da yake faruwa daga abin da ya shafi daga baki har ya gangara zuwa cikin tumbi, har ya fita kuma zuwa wani abin da Bature yake cewa duodenum, inda ya hada wato asalin tumbi da kuma ƙaramin hanji. To wannan shine tarifinta. To abubuwan da yake kawo ta yana da yawa, kamar ciwo ne kenan da yake ta ciki. To abubuwan da yake kawo ta kuma abubuwa ne wanda yake da yawa. Ya kamata ina ga sai mu duba asbab ɗinta. Idan aka duba asbab da yake kawo ta, sai a ga kuma ya za a yi magana ilajat ko ilaj ɗin da ya kamata a yi. Na farko dai, duk lokacin da mutum ɗan adam ya yi sakaci, ya fita daga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi, to gaskiya dole ya fuskanci matsaloli. Kamar yadda ka ga abin da aka ƙera, misali handset ɗinka, in aka rubuta mashi dokoki, idan baka bi dokokinsa ba, to fa abin da za ka gani a handset ɗin ba abin da kake expecting ka gani ba. To haka shi ma ɗan adam. To ɗan adam yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi, bari mu duba Ƙur'ani mai girma, tunda yawancin ulcer nan, ko mun ƙi ko mun so, farko abin da yake kawo ta daga yanayin cin abincinmu ne da kuma yanayin kwanciyanmu da yanayin mu'amalanmu da ya ƙunshi abubuwan nan. To shi yasa shi ɗan adam yadda Allah ya yi jikinsa, kome jikinka ya riga Allah ya tsara shi yake wa kansa kome da kome. To idan ɗan adam ya zo misali da safe, in ya tashi, ko duk abincin da zai ci ko abin sha, to bai kamata a lokacin da cikinsa yake empty, ba komai a ciki, a ce ya fara da abin sha. Idan ya fara da abin sha, to mu a wurinmu ya fita daga siyaƙi na yanayin yadda Ƙur'ani ya koro karatunsa gaba ɗaya. In Ƙur'ani ya kawo abubuwa, ina ganin in dai kai tunani da kyau ka bisa da kyakkyawan nufi, to ya fi a ce kai ka tsaro naka ka kawo. Bari mu duba Ƙur'ani mai girma tun daga Suratul Fatiha, idan ka duba har ya zuwa inda Ƙur'ani ya ƙare, ba za ka ga washarabu kulu ba, ku sha ku ci. Sai dai a ce misali Suratul Baqara, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Nan kenan. Can kuma idan ka tafi, kulu washrabu wala tusrifu, ko sannan kuma idan ka tafi, fakuli washrabi. Idan ka ƙara tafiya kuma, allazi huwa Yut'imuni wa yasqin. To in ma muka dan ƙara dawowa baya a cikin suratul Baqara, Allah madaukin sarki yana bada labarin wa'incan, yake cewa unzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. To kaga wa'annan idan ka duba duka babu inda aka fara da sha kafin ci. To kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, duk zaka ga an fara da ci ne kafin sha. Bayan haka kuma sai ka zo ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi azumi, hatta addu'a da in ka zo yi ma za ka ga kana zahaba dham'u ko zahaba dham'u wabtallatil uruq. To wannan kaga kana kiran kishi ne, kishi ya tafi. To amma me aka ce ka yi buɗe baki da shi? Aka ce farko ka samu wato rutab, wato shine ɗanyen dabino kenan. To kaga in ba a samu ba, to sai fawake. To idan baka samu ba kuma, to sai ruwa. Ruwa shine ma mataki na uku na ƙarshe. To kar ka manta kuma addu'an ana kiran kishin ruwa. To da shan ruwan shi ya fi ba da lafiya, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam kila da za ka ga ko Qur'ani ya zo da washrabu kulu, ko kuma irin a wani mataki irin na azumi a canja. Don mafi yawanci wanda suke azumi, kashi 80 cikin mutane kishin ruwa ya fi damunsu. To menene yake faruwa in mutum ya fara da abin sha? Abin da yake faruwa a binciken da muka yi, a duk abin da ya wuce daga bakinka ya shiga, tun daga hannunka ya zo ya shiga bakinka, ya wuce ya je ya shiga tumbi. To duk abin da ya shiga tumbi, to a ifrazatul hadumiyya yana binsa. Abin da ake nufi da ifrazatul hadumiyya shine enzymes, enzymat da suke narka abinci. To idan wani abu ya wuce, to su suna bi. To abubuwa na sha ba sa buƙatan abin da zai narka su. To idan ka ci, to idan ka sha kuma, idan suka sauka, to za su sauka akan ruwa-ruwa, abubuwan sha. To kaga daga nan sai su je su ci tumbi, su cici maka cikin ciki, sai a samu matsala. Daga nan ka samu ulcer. To amma idan ka ci, in suka sauka, ka gane, to za su sauka akan abinci. In ka sha ruwa, ruwa sai ya ƙara musu yawa. In ya ƙara musu yawa, sai a samu wato hadum mai kyau kuma wanda yake very fast, wato da wuri-wuri, ba za a samu wato al'imsak ba. Ina fatan ana fahimta. To shine wato ɗan takaitaccen bayani. To akwai kuma, akwai bayan gyambon ciki, akwai kuma ulcer na duodenum, shine inda tumbi ya haɗu da kaman ƙaramin hanji. To shi ma ana samun ulcer. Shine Bature yake kira, Balarabe yake kiransa qurhatul ithna ashar. Ka gane ai? To akwai kuma ulcer wanda ya shafi na nan, na ƙirji.
Saman zuciya.
Ya saman zuciya. Shi kuma abin da yake kawo sa, shi ma in mutum ya ci ya ƙoshi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce a kasa ciki kashi uku. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, ka sha ruwa, to in ka kwanta, musamman kwanciya haka ba kyau mu a namu, shi ma zai iya kawo maka wannan ulcer da za ta dinga ci maka na saman ƙirji haka. To akwai kuma na baya wanda yake tsakanin kafaɗa. To shi ma kwanciya haka shi yake kawo sa, a rigingine ko shi yake kawo sa. To irin abubuwan suna da yawa. To amma almuhim dai, to dole mutum ya gyara abincinsa, ya daina cin abubuwan da akwai chemicals da yawa a ciki, ka gane? Sa'an nan kuma yanayin kwanciyansa, kwanciya ma hannun hagu yana kawo ulcer, gyambon ciki, saboda enzymes din hanya biyu ne abinci yake da shi: daga hanyar shiga ta hannun hagu, sai hanyar fita ta hannun dama. To in ka kwanta hannun hagu, to kaga automatically babu inda abincin da ya riga ya shiga tumbi zai fita. To kaga in kuma akwai abinci a ciki, wannan enzymat din za su dinga sauka, kaga sai su zo su ci gefen tumbin cikin mutum. To sai kuma kwanciya ta haka a rigingine, shi ma ta baya, ta hanyar abincin da yake bi, idan baka yi sabon abincin ya dawo, zai je sai in ya daɗe yana tsaye. Tun da a research, a bincike ya nuna cewa abubuwan nan na narka abinci, enzymes, ya fi batir Ruwan batir wato ya fi shi zafi.
Wai? Zafi.
To kaga shi ma idan ka kwanta haka zai iya, in ya daɗe a tsaye, ya je ya huda maka Ta baya.
baya.
Daga nan sai ka dinga jin irin wa'annan abubuwa. To sai kuma na ƙarshe, shan ƙwayoyi. Shi yasa kaga in ka je wajen likita ma yakan tamba kana da ulcer, in zai ba wa mutum ƙwaya, especially irin su ƙwayoyi na kashe zafin jiki, to da kuma su antibiotics, wannan automatic suke kawo ulcer. So dole dan adam ya kiyaye su. So ina ga takaitaccen bayani da zan yi kenan akan ulcer.
Na'am, Allah ya saka da alheri, dakta. To masu kallo, kusan yanzu lokaci ne da zan buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawa. A lambobin da za ku shigo cikin shirin da su su ne 09028888835, sai kuma za ku iya turo mana da rubutaccen saƙo a lambar nan tamu mai 002348028117311. Sai mun ji daga gare ku. Dakta, akwai wani zama da muka yi, wata biyar Allah ta bugo, ita ta samu tagomashin kusan an faɗi maganin da ya kamata wanda ya kamu ya yi ainihin amfani da shi. To amma ina ganin kamar kasantuwan an ɗan yi cikakken bayani a rakodin, kuma haka in aka bi shafin Bunkau TV da ke YouTube, shi ma za a iya samun ƙarin bayani. Kamar hakan ya sa ba mu buƙatar sai an yi dogon jawabi. Sai kuma ina ganin bari mu fara sauraron waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Lafiya Jari. Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Lafiya Jari. Afwan, afwan, afwan. To ina ganin tambayar da kun cikin tambayoyin da suka shigo mana jiya, wani mai tambaya na cewa, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da gidan Aljannatul Firdausi. Malam, dan Allah tambaya nake da ita, tambaya ta ita ce, idan mace tana sallah ba ta yi wa mijinta addu'a?" To ina ganin wannan tambaya ce ta filin fatawa, ba tambaya bace da za a iya sako ta a ba tambaya bace da za a sako ta a wannan shafi. Na'am. In uwa masu kallo, ina ganin za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora, sai a yi mana afuwa, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku.
Ilimi ado, ilimi sutura, ilimi abin ƙaho, ilimi madokin jahilci. Kasance gangaren a Ƙur'ani, a hadisi, kai zarra ka ci zanzaro gwanin ABCD tare da ƙwararrun maluma gangaren a kowane fanni game da cikakken lasisin koyarwa a Samar Islamic Center da ke Potiskum. Muna da ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da Quranic Academy domin yara 'yan shekaru 12 zuwa sama don haddar Alƙur'ani mai girma haɗe da ƙwarewa a harshen Larabci da Turanci game da lissafi a cikin shekaru 3 kacal. A ɓangaren firamare na daɗi 10 ga boko ga arabiya. 'Ya'yan su ga makarantun firamare da haddar littafin Allah Alƙur'ani mai girma. A ƙaramin matakin sakandare kuwa shi ma ana haɗa wa yara boko da addini da harshen Larabci daga alif har yawo. Kazalika a babban matakin sakandare tsarin karatun na maza da mata ne bisa tarbiyyar musulunci. A ranakun hutun ƙarshen mako, Asabar da Ladi, akwai kulliya sashen haddar Alƙur'ani mai girma ga yara. Kazalika duk a ƙarshen makon muna da sashen haddar Alƙur'ani mai girma ga matan aure. Iyaye maza ma muna da naku fannin na haddar Alƙur'anin da sauran littattafan musulunci duk a ƙarshen mako. Baba, mama da yara, muna da gurin ku don samun ingantaccen karatun addinin musulunci da more sahihiyar tarbiyyar sunna daga ƙwararrun maluma jajirtattu don samar da ingantacciyar al'umma. Ilimi kogi ne, Ilimi haske ne, ilimi ado abin tinƙaho. Samar Islamic Center Potiskum na nan a unguwar Filin Jirgi, kusa da Water Board da ke garin Potiskum a jihar Yobe, Najeriya. Domin neman ƙarin bayani kana iya kiran mu akan lambar waya kamar haka: 08065873965 ko a 08034342107. Samar Islamic Center Potiskum, zo domin samarwa kanka da iyalanka matsugunin karatun addini da na boko. Samar Islamic Center Potiskum. Addinin ka kimarka, makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, ya wallafa littattafai irin su Zararren Takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na Turanci, littafi na ɗaya bugu na 2, tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi, fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai, fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 6. Kana iya samun naka littattafan a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurqan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu sheikhabdulwahab54@yahoo.com.
To yan masu dawa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka alƙawaranta muku, za mu buɗe muku layi, sannan za mu duba su daga cikin tambayoyin da kuka turo mana a shafinmu na sada zumunta. Amma duka kafin wannan, bari mu koma ga dakta, saboda tambihin da aka mana cewa wani lokaci akan samu sabbin masu kallo, don haka bayani baya a yawa ana iya yin shi. Dakta, ga wanda kuma wannan ciwo ya riga ya kama shi, ya kamata a ce ya yi domin neman rabuwa da wannan ciwo, ko kuma magani, ko abin da zai dan rage masa raɗaɗi kafin ya kai ga samun magani?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Wato yanayin yadda yake riƙe mutum mataki mataki ne. Za ga wasu har suna in suka yi tari za ka ga akwai jini. Yauwa, don yana jima mutum sosai sosai.
Ma'ana raunin na ciki.
Na ciki ne ya yi ƙarfi da yawa. To za ka ga sai har jini jini. To wasu kuma in abun ba in na bayan ya tashi, za ka ga ba su ba jin daɗi a rayuwansu. Wasu kuma shine za ka ji mutum yana ta shaɓuwa, ko in ba ma shaɓuwa ba ka ji yana ta gyatsa, yana ta gyatsa. To abun ya kai wani mataki daban. To gaskiya bai kamata mutum ya tsaya ya yi ta ɗura ƙwayoyi a jikinsa ba, ko kuma wasu itatuwa da bai san ma menene ingancinsu ba. A shi yasa kullum muke kira, in za ka nemi magani, ka tabbatar da ka je wajen mutumin da ka san ba itatuwa kawai ya sani ba. Sanin itace ba shine zama likita ba. Ka san jikin ɗan adam, tunda in ba da ba jikin ba za a ma yiwo itace ba. An yi itatuwan ne saboda jikin ya yi amfani da shi. So dole bayan ka san jikin ɗan adam yadda ya kamata a matsayinka na likita, ko na gargajiya ko na ina, sai ka zo kuma ka san meye jikin ɗan adam yake buƙata, sai ka san a wani itace da wani ganye ne za a iya samu, sai a shigar a jikin ɗan adam. Amma don ka je ka samu wanda kawai zai buɗe littafi ya karanta itace kaza na maganin kaza, kaza yana magani kaza. Wani olsan yanzu yadda muka lissafa olsa kala huɗu ne, amma sai ka ji ana ba da maganin olsa, ka samu kaza da kaza da kaza. Mai olsan shi yana yi da jini baka sani ba, yana akwai shakuwa baka sani ba, akwai gyatsa baka sani ba, olsan ciki ne ko kuma na saman zuciya ko na baya ko kuma a'a na ƙurhatul ithna ashar, duka baka san wanne ba, amma an tashi ana ba da magani haka. So ga abubuwa ne da ya kamata dole sai an duba su sosai a ga Yaya za a yi a sake inganta yanayin mahangan bada magani a musulunce, saboda rai ba abun wasa ba ne. In aka yi wannan, to aka ɗauki wayannan matakan, sai mu koma mu duba cewa farkon abin da za mu ba da kamar gudunmawa shine na farko za a iya samun ayaba wanda bai nuna ba. Yau in an ce ayaba kuma, ba wai ayaba da ake shukawa artificial ba, asalin ayaba tamu ta gida ɗanya za a samu wanda ta riƙa. Yauwa, sai a ɓare ɓawun. Idan aka ɓare ɓawun, sai a daka ta. Idan aka daka ta, a iya samun cokali 5.
To anan dakta, shi in aka ɓare ɓawon, dan na cikin za a daka?
Dan cikin.
Okay, na
Dan cikin shine ko a markaɗa shi, za a iya ƙarawa da ruwa. To in mutum ya samu ɗan madaran gari ma da ɗan zuma ya sa a ciki, to ga an samu kunu ma kenan. Sai ka sha cokali 5. In ka sha, za ka ba da minti 30 kafin ka karya. To da daddare ma, da safe, da daddare ma abinda za ka fara bayan ka gama cin komai, ka zo kwanciya, abinda za ka yi kenan. To wannan zai taimaka wa mutum. Haka kuma akwai dankalin Turawa. Shi wannan ba su da side effect kwata-kwata, kowa zai iya sha, ko jariri ne za a iya bashi, ko ba zai mishi wani illa ba. Dankalin Turawa za a wanke shi da ɓawonsa, shi ma sai a markaɗa shi. Aka markaɗa, za ka iya sa madaran shi ma na gari. Na'am, za ka iya sa kaman zuman. To sai a juya a juya, sai a sha cokali 5. Can shi ma da daddare in za a kwanta a sha cokali 5. Za a yi haka. Wato kowa yana da matakin da ulsan ta kai masa. Wani in yayi so biyu, so uku, za a ga ya rabu, ya samu sauƙi sosai. Wani sai ya yi sati, wani sai ya yi sati 2, wani sai ya yi sati 3. Amma ko wata 1 zuwa wata 2 mutum zai yi, dole jinya sai haƙuri. Farkon samun nasara na jinya shine haƙuri, ba sauri ba. To ga mu kuma muna da sauri da yawa. Kafin ka sha maganin ma kana expecting ka samu sauƙi. To kaga akwai wahala kenan. So Allah ya ba mu lafiya.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To in uwa masu kallo, domin a samun ƙarin bayani za a iya tuntuɓan shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau a wayannan shafuffuka domin samun ƙarin bayani: a Facebook, Chief Consultant BTMC, a kuma tashar shi ta YouTube za ku rubuta Bunkau TV domin ganin wato irin waɗannan nasihu da yake yi dangane da lafiya. Ga waɗanda kuma suke buƙatan zuwa su ga dakta, to za su iya kiran wannan lamba domin a ba su dama da kuma lokaci da za su zo su ga dakta, wato su kira lambar nan mai 08186496665, 081 64 96 66 5. Wannan ita ce lambar da za a kira idan ana buƙatan ganin likita, sai a hanzarta. Sai kuma ga masu turo tambaya ga shi likita direct ko kuma neman ƙarin bayani akan asibitin likita, sai su kira wannan lamba +234803933 595, +2348039833595. Wannan kenan dangane da masu sha'awan shigowa wannan shiri namu kai tsaye, su kuma sai su kira lambar mu mai 09028888835, ko kuma rubutaccen sako ta WhatsApp a lambar nan tamu mai sifili. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Salam, barka dai.
Yau barka da zuwa shirinmu na Lafiya Jari.
Yawa, yin lafiya da malam.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Kana magana ne da Malam Muhammad a jihar Borno.
Na'am, Malam Muhammad, barka dai.
Yawa, tambaya na game da bayanin da doktor ya yanzu.
Na'am.
Game da bayanin da doktor ya kan maganin kwalta. Da yake za a iya amfani da dankalin Turawa, shi ne nake da shi ko ɗanye.
Ok, to zaka ji ƙarin bayani insha Allah, zaka ji ƙarin bayani. Aha.
Barakallah.
Wa fi barak, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Aha, to yayi kyau. Akwai wata tambaya ko shikenan? To ina ganin kafin wata waya ta shigo, ita tambayar Malam Muhammad daga Borno tana kan maudu'in cewa ke dakta ka ce zai amfani da dankalin Turawa a matsayin maganin gyambon ciki ko kuma ulcer.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Yawwa, ko za ka rage sautin talabijin ka ji mu ta waya kaɗai? Daga ka gama tambaya sai ka buɗe ka ƙara bolin ɗin. Yawwa, to rage TV. Har yanzu dai baka rage ba, ko kuma ka sa shi a mute, idan mun gama waya sai ka sake kunnawa. Ka saka mute? To bismillah. Alhamdulillah, daga wani gari?
Muna wa fatan alkhairi da kai gaba ɗaya masu gabatar da wannan shiri.
Muna amsawa. Muna amsawa.
Kana magana da Hamza daga nan Kaduna.
Na'am, Malam Hamza, barka dai.
Na nemi ma lambar da ta bayar da cewa wanda ba da likita. To wallahi na kira wani ba wani sa kuma sai ka wuce kana wani fara sauri na.
Eh, to gaskiya ne wannan. Eh, to bari zan faɗa a hankali, shine 081 sai 64.
8.
Ok, afwan, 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 a sake rubuta daga farko, 081, sai ka sa 86, sai ka sa 49, sai ka sa 6 6 6 guda uku. Eh, guda uku, sai ƙarshe 5. Eh, to za ka iya kiran wayan a yanzu insha Allahu, asibitin dakta za su daga sai su faɗa maka yadda za ka samu ganin shi kusa kusan nan insha Allah. To mun gode Malam Hamza. To mun gode.
Ba mu lafiya.
Allah ya bada lafiya. Na'am, mun gode sosai. Na'am malam, kafin wayar Hamza ta shigo dakta, akwai wanda ya nemi ƙarin bayani dangane da dankali da kace a nema, shin ɗanye za a yi amfani da shi
ko dafaffe? Ɗanye ne.
To yayi.
Eh, ɗanye.
Na'am.
Ɗanye ne za a samu. In aka samu ɗanyen har da ce da ɓawon shi.
Eh, ƙwarai.
Yauwa, to shine za a wanke shi sai a niƙa shi.
Kamar guda ɗaya ko kuma dai a ɗan haɗa ɗan
A yadda za ka samu cokali 5 a kowane sha.
Sha.
Eh, kaga kai ka iya sanin guda nawa ne kenan.
Gaskiya.
Eh, to in ka sa da ɗan madara, ka ɗan sa ruwa ka markaɗe, so daga nan sai a ɗiba sai a sha insha Allah, cokali 5 kafin a karya. Da daddare ma 5 kafin a kwanta insha Allah.
To kamar har yanzu muna da wata wayar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Kuna magana ne da Maman Khadija.
Na'am.
To.
Wa alaikum salam.
Maman Khadija, ko zaki ji mu ta? Maman Khadija, abinda zaki ki ji mu shine yanzu a sa TV nan a mute ko kuma a dan kashe shi, idan mun gama waya sai a sake kunnawa, shi yasa ba daga mutum yana waya ake bashi amsa ba.
Ok, to na kashe.
Na'am, to bismillah, tambayar daga wani gari Maman Khadija?
Eh, ina tambaya ne da Allah, ina so a mun ƙarin bayani akan ciwon hawan jini.
Na'am.
Daga wani gari?
Eh, to sai dai kin manta baki faɗa mana gari ba.
Oh, daga jihar Yobe ne.
Na'am, daga jihar Yobe. To in Allah ya yarda. Ciwon hawan jinin abin da yake kawo shi kike son ki ji?
Eh, da abin da yake kawo shi kuma da a magance shi.
Da me? Da me?
Da abin da yake ɗauke shi?
Eh, da abin da yake magance.
Ok, maganin sa. To yayi. To yayi. To insha Allah zaki ji. To tambaya ta biyu, bismillah.
Me ke kawowa ciwon gwiwa a ɗan?
Ciwon gwiwa.
Eh.
To dakta, akwai tambaya da za ku shekaru? Ga ɗan shekaru nawa?
Baya ne ya fara ciwo ko gwiwan kawai yake ciwo?
A daga gwiwan ne har zuwa bayan ne yake ciwo, amma kuma ta ɗan manyanta kaɗan.
Na?
Ta ɗan manyanta ita mai ciwon.
Ok, eh. To ba dama, za ki ji amsa insha Allah.
To muna godiya, Allah ya ƙara.
Amin ya Allah.
Amin, amin. Muna godiya sosai. Na'am. To yayi. To ina ganin yanzu kan ya kai ga ta aje waya ta kunna akwatin talabijin ɗin, tana tambayoyi guda biyu. Tambayar ta farko da ta biyu mu shekaran jiya, la'alla ta samu amsan tambayar. Tambayar take cewa wa me ke kawo hawan jini, sannan kuma ya ake yin maganinsa. Zai zama a taƙaice saboda yanayin.
Gaskiya, to alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da yake kawo maganan hawan jini abubuwa ne wanda suke da yawa. Mu a wurinmu Na farko, abubuwan da mutum yake ci su ma suna iya kawo mishi hawan jini, saboda idan abubuwa ne wanda suke ba na ɗabi'a ba, suna shiga cikin jini. Idan suka shiga cikin jini, sai su sa jini ya yi kauri. To daga nan kuma in jini ya yi kauri, kaga jijiyoyin da Allah ya keɓe masa ya yi ta jujjuyawa a ciki. To in ya zo shiga zuciya, ƙofofin ma za ka ga tunda jinin ya yi kauri ba zai shiga ƙofofin yadda ya kamata ba. Ko kuma in ya shiga ƙofofin ma, in aka tura jijiyoyin zai zama sun yi kaɗan, jinin ba zai tafi ba tunda ya riga ya yi kauri. Ko kuma in ba haka ba, ana iya samun kamar in jini ya yi kauri sai a samu wani guda-guda a ciki. Idan aka samu guda-guda a ciki, in yana tsayawa a wani wuri, za a iya sai a dinga jin zafi a wurin. To idan zuciya ta tura jinin, in bayi da kaman ruwa-ruwa da zai je ya dawo da sauri, ko akwai abin da ya toshe, to ba zai iya ɗaguwa ba, sai kaga jini kai ya ɗaga. To akwai yawan abubuwa da yawa, sinadarai da suke kawo ɗaguwan jini, kamar misali yawan gishiri, sodium, shi ma yana ɗaga jini. In sodium yayi yawa, kamar yadda Bature yake kiransa abu gishiri gishiri, to sai dole a sa potassium. Potassium kuma shi ne wanda yake saukar da jini. In sinadaran suna cikin jini isassu, wadatattu, to su suke zuwa su daidaita sodium. In baka da sodium din ma, ka daina cin gishiri, za ka samu matsala. Saboda gishiri yana da mugun muhimmanci a jikin ɗan adam. Shi yake kashe cututtuka, daga cikin aikinsa kashe cututtuka a jikin ɗan adam, kuma ya fitar da su waje ta hanyar zufa. Shi yasa in ka ɗanɗana zufanka za ka ji gishiri gishiri.
Tabbas haka ne.
Ka gane ai? To rashin gishirin shi ma akwai matsala. To potassium yana daidaitawa. Potassium shine sai ya daidaita. Ana yawan samun shi kuma cikin ayaba sosai kuwa. To amma ba za a iya cewa wai hakan shine jinya ba. Ba za a iya ba da jinyan hawan jini, don dole sai an san meye ne, shin toshewa jinin ne ya kauri, ko kuma zuciyan ta yi dotti, ko kuma a'a, jinin ma misali koda ma baya tace shi yadda yake turawa din, yana turawa da dotti da yawa. Yawa, shi yasa mutum na farko, in kana so ka guji hawan jini, ka tabbatar da kodanka yana aiki yadda ya kamata, saboda idan bai tace jini ya shigar da dotti ba, to ba yadda za a yi a samu matsalolin nan da nake faɗa. Hatta gishirin ma shi ai sodium din a kidney, wato shi yake tacewa, sai ya cire daidai gishirin da ba a so, har da su calcium duka shi kidney ne yake cirewa a daga cikin jini. Duk wani rawasib da yake shiga jini, to shi kidney ne yake tacewa. Idan ya rage aiki ya daina yi, to zai dinga tura jininka da dotti. To daga nan kuma za ka ga zuciya ba za ta iya circulating din shi yadda ya kamata ba. Cizon sauro ma, idan mutum yana zazzaɓin cizon sauro, za ka iya ganin jininsa ya daga, saboda cizon sauron yana sa jini ya yi kauri shi ma. Shi yasa kake jin wani kaikayi wani lokaci in jin sauro ya ciji mutum. To in mutum ya ji ciwo ma, in zai warke zaka ji kaikayi kaikayi, saboda jini bai gudana yadda ya kamata. Haka aka daure mutum, aka daure hannu da ƙarfi, za a nemi jijiya ma, ai wani lokaci kakan ji kaikayi kaikayi, saboda jini baya wucewa. To duk abin da zai sa jinin mutum ya yi kauri, to zai iya ɗaga mishi jini. To shi ne bayani a taƙaice kenan
akan to Allah ya saka da alheri. Sai abu na biyu take cewa me yake kawo ciwon gwiwa kuma ya ake maganin sa? Sai ka tambaye ta ta bayan gwiwar ne, ta ce eh, kusan duka biyu ne, amma mai ciwon gwiwar ta fara manyanta.
Haka ne, ai don mutum ya fara manyanta ba za a ce dole yana da ciwo ba. Akwai tarihin annaba da yawa da suka tsufa da yawa da lafiyansu. Iyayenmu ma da lafiyansu suke tsufa. Za ka ga ba su da wani matsaloli irin haka. So yawanci abubuwan da muke ci ne da yanayi. Yanzu kaga kamar mu a namu, fanka, yawan jin fanka ma zai kawo maka wannan matsala. A to saboda kana duk lokacin da ka ji sanyi yayi yawa, yana rage yadda jininka zai gudana. To kaga in jini baya wucewa kuma inda ya kamata, to complain ne. Idan kana jin zafi a wuri, kar ka zauna, ka je ka nemi maganin zafin, ka je ka duba me yasa. Wani lokaci idan jini baya wucewa, ko kuma idan tsufa ya shiga, ko tsufa bai shiga ba ma, akwai abubuwan da shi kashi yake buƙata wanda Zai inganta lafiyan kansa da kansa, su ne kamar su calcium. To idan ya yi karanci ma, to dole za a samu low production a ƙasusuwan ɗan adam. To in ba a samu abin da yake shiga irin wannan ruwan fluid ɗin nan, to dole a samu matsala. Sai ka ji kashi yana sanyi, ka dinga jin zafi a wuri, za ka dinga jin cikin kashi, za ka iya jin kuma a hanyar a ta saman kashin. So duka wannan abubuwa ne da ya kamata mutum ya je asibiti ne a duba shi, a ba shi magani wanda ya kamata. Amma mukan yawan ba su shawara su dinga cin riɗi. In mutum yana dan cin, yana mu'amala da su riɗi da su kuma kamar nono, shi ma yana da kyau sosai, yana ƙara lafiyan ƙashi, saboda akwai abun da kashi yake so a cikin wayannan abubuwan da ikon Allah. Allah ya ba mu lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Shi dakta, kusan batun tsufa da kuma gajiyawan gaɓoɓi kamar wani abu ne da zan ce ana iya yin abin da za a samu sauƙi kenan. Dan yanzu abin da aka tafi akai kawai a ƙasar Hausa shine duk lokacin da mutum ya manyanta kawai, to tunda automatic daman Allah ya halicce shi min ba'di quwwa kuma ba'di quwwatin da'fin wa shayba.
ضعف
To a nan a lokacin da ake samun raguwar ƙarfin, ba dole sai ya zaman cewa ƙasusuwan sun yi rashin lafiya ba kenan, ko gaban sun yi rashin lafiya ba. Kawai wani marhala ce ta ya kai wata ƙololuwa kuma zai zo ila arzalil
umur. Haka ne.
Na'am.
Akwai ciwo wanda za mu ce wannan ciwo misali mutum ya fara tsufa ne. Amma abin da nake son tabbatar wa mutane shine idan kana ba wa jikinka abin da yake so, to babu yadda za a yi a ce tsufan mutum din ya yi wani worst. Ba zai yiwu ba. A daina danganta ciwo da tsufa. Yadda ba za ka danganta ciwo da mutuwa ba, to ba za ka danganta ciwo da tsufa ba. Kuma babu yadda za ka ba da mubarrir ka ce a ai wani ciwon tsufa ne ya kama shi kaza. A'a, babu wannan.
A je a gwada magani.
A yau a sa akwai abubuwa da yawa, hatta furfura da kake gani, akwai abubuwa da yawa da yake kawo ta. Ka gane, ba wai tsufan kawai bane.
Ana samun matasa da hurhura.
Yawa, to akwai abubuwa da yake kawo ta da yawa. So bai kamata mutum ya tsaya ce a ka tsufa ka yi mai. Yanzu ma yara da yawa zaka ga kafansu yana ciwo. Mai sikila tsufa ne? Ai shi ma yana kukan cikin kashinsa na wannan. So kawai lack of production ne. Wani lokaci idan digestive system din mutum, tunda ba mu kula da abin da zai inganta aikinsa, ba ma servicing ɗinsa, mu ci abin da zai servicing ɗinsa. Dukkansu suna da abin da suke so, amma ba mu sani ba, mu dai zubawa kawai muke yi. To kaga in aka inganta wa'annan masadir ɗin, to insha Allah sauran wurin ma zai zama wannan. Kuma abin da ya fi kashe mu shine babban matsala, ba ma zuwa asibiti sai ciwo ya tashi.
sai ciwo ya Gaskiya wannan.
So lokacin da gobara ya tashi kuma ba za ka ce a lokacin za ka kashe ta ba. Ya kamata ka ɗauki measures, me yake kawo gobara, ya za a yi a hana gobaran, to idan ta tashi kuma ya za a yi. To already in ka shirya mata lokacin na yi, za ka ɗauko abubuwan ne ka ci gaba. Amma mu sai jiki ya yi collapsing, abin da kake so daban kake ci, abin da jikinka yake so daban. Idan baka dawo kana cin abin da jikinka yake so ba, to fa babu ranar da za ka samu lafiyanka. Gaskiya.
Gaskiya ne. Sai dai dakta, kuma wani lokaci to abin da jikin yake so ba ko da yaushe ba ne yake zama mai daɗi sosai, kuma shi ɗan adam ya ɗan fi son ɗan zaki zaki da mai kuma. Bari mu amsa waya da sai mu dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana magana da Umar ne daga ƙaramar hukumar Bali, jihar Taraba.
Na'am, Malam Umar daga Taraba, bismillah.
Alhamdulillah, ina mana fatan alkhairi gaba ɗayan mu. To ina tambaya malam, ni ina yawan shan ruwa wato musamman ma ko ina da wani aiki a gabana wanda nake son yi. To sai in sha ruwa da yawa, ƙarfi na dai ya danganta da ruwa.
Na'am.
Shine kuma kwanaki na yi ɗan ƙaramin rashin lafiya. Sai ina shan fashin haka, to sai daga baya abun ya zama min kaman ulcer haka, har in na tsaya ma ina jin jiri jiri kaman zan faɗi, kaman zan faɗi haka.
Me kake sha?
Na?
Passion.
Fashion, eh, fashion. Ina shan hada ruwan ORT na ruwan gishirin nan
Da siga.
Sai sa fashion guda ɗaya a ciki kullum, wannan duk wuni ina sha kaman biyu duk wuni. To sai daga baya ya dawo ƙarfi na ya ƙare, na dawo kaman famfo hakan nan dai ba na ji ƙarfi, ba da nauyi. To sai Ruwa over.
Ok,
Ko da dare na farko sai na sha ruwa.
To shikenan, insha Allah za ka ji ƙarin bayani akan wayannan matsaloli guda biyu. Muna godiya, Malam Umar, muna godiya, Malam Umar. Dakta, wannan ya kawo mu gabar da za mu duba, shin wai akwai wani adadi na ruwa ne da ake son a ce jikin mutum ya samu? Shi yanzu wani na ganin kamar shan ruwansa ya wuce gona da iri, over.
Haka ne.
To kuma in shan ruwan yayi yawa, akwai wata illa da yake haifarwa? Kafin mu zo mu duba matsalar shi ta biyu ta ulcer.
To, bismillahir rahmanir rahim. Maganan yawan shan ruwa da za a ce ga quantity da ɗan adam yake buƙata is depend yadda kowa, rayuwan kowa, Allah maɗaukakin sarki ya yi jikinsa daban ne. Saboda haka kuma ya danganci irin ayyukan da kake yi. Yanzu kana zaune haka kawai baka je ko ina ba, shan ruwanka zai bambanta da na wanda yake tafiya, ya shiga nan, ya shiga rana, ya fita, zai bambanta. Saboda me yake kawo mutum ya nemi shan ruwa? In ya ji jafaf, ai kakan ji alama na wani abu tukuna jikinka yake buƙata.
mutum ya ɗan bushe.
To abinda to
Na'am, salamu alaikum, barka da zuwa Lafiya Jari.
Yawa, sannu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Mecece tambaya?
Alhamdulillah. Mun tashi. Ya aiki?
Da godiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ina da tambaya ga dokta da Allah.
Na'am.
Bismillah.
Wallahi ni ulcer ne take damuna. Kuma yawa yawa ko yaushe in na ci abinci sai in dinga yin kaman yawo ne yake zuwa min da yawa da yawa, kuma kaman kumfa. Kumfa haka yake fito min daga baki.
Haka ne.
Eh, kowane lokaci ba. Da na ɗauka cin abinci da yaji ne, amma daga baya wannan ko ban ci abinci da yaji ba ma sai ya dinga fito, ina zubarwa kaman kumfan, kaman yadda ka sa kaman kumfan omo haka.
Haka ne.
Wallahi yake zubo mun.
To zaki ji ƙarin bayani daga
Insha Allah.
Kuma ya daɗe abin yana damuna, na yi ta shan maganin ulcer ɗin ba. Amma in na ci abinci na sha ma kuma sai wannan abin yayin yana damuna da yawa da yawa.
Ya faru. To insha Allah zaki ji ƙarin bayani, zaki ji ƙarin bayani.
Allah ya yi mana.
Wallahi na gode, na gode, wallahi muna karuwa sosai wallahi da wannan abu.
To alhamdulillah, Allah ya
Alhamdulillah, ga ɗata ma ce muku tambaya.
To bismillah bata.
Eh, ƙuraje ne wallahi yake damunta sosai wallahi a fuskanta. Kwanakin baya an ce babanta ba lafiya, shi ma yana cin riɗi, an gaya masa riɗi yana ciwon baya. To muna mishi riɗin sai suke ci yara, ka san abun ka da yara. Suna ci, suna ci, kawai sai ƙuraje fito mata a fuska, sai aka ce ba ko riɗin ne jikin da ya ƙi. Wallahi ko dokta zai ba mu ƙarin bayani akan wannan abu.
Ta kai shekara nawa?
Yarinyar tawa shekarar ta 15.
Ok, to shikenan, zaki ji ƙarin bayani.
Za ki ji ƙarin
Wallahi mun gode sosai, mun gode wallahi, muna karuwa sosai da wannan tashan, wallahi muna karuwa sosai wallahi.
Masha Allah.
Mun gode wallahi, Allah ya ba ku ladan abin da kuna yi.
Amin.
Allah ya ba ku ladan abin da kuna yi.
Amin, amin. To mun gode sosai. To sai wani lokaci insha Allah. Wannan duk ta zama ita ce wayar ƙarshe saboda minti 3 kaɗai ya rage ma lokacin shirin, kuma ulcer da muke ta bayani akan ta mun yi bayani ba laifi daidai gwargwado. Shi wannan mai batun shan ruwa, ba za a ce kace kamar shan ruwa ya danganta
Ba za a ce ya danganta daga yadda mutum yake zuwa mutum.
Kar a ce sha lita
Yauwa, ba a cewa ka dole ka sha lita kaza. Mu ba mu yadda da wannan ba. Kowa da yadda, ai da ba a cewa mutum ya sha kaza. In ka ji shan ruwan, ba wai in ka sha ba fa sai ka cika cikinka. Ko so uku ka karɓi ruwan ya isa. Ka gane ai dai ka dan sha ruwan. To ka yawan ruwa kuma shan ruwa ba wani illan da zai haifar ma mutum, babu shi, sai dai ya ƙara lafiya.
Kawai bai yi amfani a jiki ba sai a je a yi
Matsalan shi ɗaya yawan fitsari. Kawai mutum zai dinga fitsari ne. Amma kuma duk yawan ruwan da zaka sha, to babu yadda za a ce ya maka illa, babu illan da ruwa yake yi. Shi ruwa ne kawai Allah ya sa yake da wannan, sai dai kuma kakka sha shi a empty stomach, a ce cikinka ba komai. Kakka sha shi a haka. Sannan ka tabbatar da kana dan shi yasa ka ga mu saboda dabara tunda muke bin ka'idan kulu wa sharabu ina zaka ga ko muna da dan dabino a cikin aljihu ko dan wani abu, in muka ji kishi sai mu dan jefa dabino mu tauna tukuna sai mu bi, kaga mun yi kulu wa sharabu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To dakta ya ce kamar ulcer ta kama shi, alamun da ya ji shine rashin ƙarfi a jiki, sai ya ji kamar zai faɗi, amma dai da ya fara shan magani yana jin ƙarfin ya fara dawowa, amma ba kamar da ba.
Yana haɗa abubuwa da yawa ne, ka haɗa fashion, ka haɗa kaza. Yana da kyau ɗan adam ya daina wa kansa magani, ya san cewa fa dole akwai likita da shi ne zai iya sanin menene ke damunka. Kuma musamman in baka tambaya game da jikinka, Kaga mu kwata-kwata ba mu tambaya. Kawai idan ka zo tambaya aka ce a baka magani, ba ruwanka da cewa to meye ya kawo haka.
Eh, ƙwarai.
To yana da muhimmanci mu kiyaye wayannan abubuwa, kuma mu samu mai magani wanda muka san ko asibiti wanda yake da ƙwararru za su duba mutum saboda su bashi magani da zai kai shi barrul aman.
Na'am, dakta, ita wannan kamar bata ji mun kira alamun nata ba a wancan karon bayan mun faɗi kasa-kasa ta ce ita nata yawu ne yake taruwa a baki kuma da kumfa a ciki in ta tofar.
Yawan
Wani lokaci ta ɗauka sai in ta ci abinci mai yaji ne hakan yake faruwa, amma yanzu ta yi la'akari abun ko bata ci abinci mai yaji ba. Menene?
So abubuwan da yake kawo irin haka da yawa, ba ma dole sai ulcer ba. Idan mutum yana yawan kaman shan magani da zai ƙara masa cin abinci, duk zai samu irin wannan matsalar na yawo.
Na yawo.
A cikin magungunan da ake bayarwa akwai ma magani da yake, kasan mai ulcer bai cika son cin abinci ba. Wani lokaci in ulcer ta yi ƙarfi da yawa, bai cika jin yunwa ba, ko inda ya ji yunwa sai ya ci abinci kaɗan. Hakan kuma sai ya dame shi, sai ya je yana karɓan magani da zai ƙara mishi cin abinci. To sai ka ga a ko lemun tsami in ka gani aka nuna maka, zaka ji yawunka ya taru. To yawu automatic ne suke sauka. To amma sukan dawo fa su koma normal, manual kai. Su dinga sauka da kansu haka kawai in mutum ya matsa da magani da yake ƙara appetite ko wasu ƙwayoyi suna sa mutum yawunsa ya dinga fita anyhow. To in case biyu ne, dole a je a duba me yasa yawun yake sauka haka kawai, sa'annan kuma sai a duba maganan ulcer shi ma a gefe. So dole sai an samu ƙwararru gaskiya.
Gaskiya ne. To duk ta tambayar ta ƙarshe take cewa 'yarta tana fama da ƙurajen fuska. A nan na muku shishigi, dakta, na tambaye shekarun yarinya.
A yana da kyau, dama zan tambaya.
Yawwa, ta ce amma su suna ganin kamar riɗi ne ya kawo ma yarinya wannan ƙurajen.
Riɗi bai da matsala, sai dai in abin ya yi yawa ne. Amma riɗi bai da matsala. Amma kuma abin da nake so a sani, kamar karatun da muke yi kullum, duk mace da ta fara ganin al'ada ba ta yi aure ba, to duk abin da ta gani fa kar ta yi kuka. Normal abu ne wanda abubuwa da yawa zai zo ya dinga zuwa mata. Yanzu baka ga da ana tsokanan mutane, in aka ga mutum yana ƙurarraji sai ya ce wai wannan na balaga ne ba?
Eh, ƙwarai.
A akwai irin wannan. So ka gani, rashin aure ba ƙaramin illa yake da shi ba ga wanda yake da hali ko ga wanda shekarunta ya kai. Dole za ta dinga ganin abubuwan nan da yawa. Yanzu ana kawo mata, aka gan mace yarinya in za ta yi al'ada, duk anguwa sai an ji ihu saboda zafin al'ada. To kuma duk rashin auren ne, sai a ajiye yara a ce wai sai sun kai shekara kaza kaza kaza. Duk bai da amfani gaskiya a wurinmu.
To Allah ya saka da ina ganin dakta, anan zamu ja labulen shirin ne sai in Allah ya kai mu gobe.
Insha
Masu kallo, gobe in Allah ya yarda zamu duba basir da kuma cushewan hanji zance ko cushewan ciki ya zama bayan gida da ƙyar. Za ku kasance da mu ne daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 kamar yadda aka saba. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, tun daga Abdullahi Umar da kuma Mustapha Abdullahi Guru da suke ɗaukan hoto, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, sai kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada mu da ku a shafinmu na Facebook, sai Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye. A madadin Dr. Adamu Ahmad Bunkau, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.